Kai matuƙar mamaki kaji an ce ga wani mutum mai hankali wanda Allah ya bashi rufin asiri, duk da irin wannan halin da mutane suke ciki na ƙaƙanikai. Amma kuma wannan rufin asiri da Allah ya masa, yake ta ƙoƙari dole sai ya tona kansa asiri ta hanyar yin amfani da wannan ni'ima da Allah ya masa wajen yin sabon Ubangiji subhanahu wataala. Domin kuwa yana daga cikin sababin da suke tafiyar da ni'imar Ubangiji mutum ya dingi sabon Allah. Yau ai ba Allah ma ɗaukakin sarki ba, ko abin halitta idan ya baka wata ni'ima sai ya ga cewa kada amfani da wannan ni'imar wajen cutar da shi ko saba masa, dole zai iya ƙwace wannan abin da ya baka. Yaya kuma Ubangiji Allah maɗaukakin sarki? To amma wasu mutane haka suke, sai ka ce dabbobi, a duk lokacin da wata ni'ima ta samu ba sa tunanin komai game da wannan ni'imar sai me za su yi wanda zai janyo musu fushin Allah subhanahu wataala. Batun Zahra Mansur wanda ya cika social media, kana buɗe Facebook, kana buɗe talabijin ko rediyo, maganar ake yi ko ina. Wace ce Zahra Mansur? Mun riga mun yi shiri akan Zahra Mansur tun a shekaran jiya. Wata budurwa ce wacce ta faɗa cikin wata jarrabawa inda wani saurayi mai suna Musa Lurwanu, wanda yake amfani da sunan El Maje, yake amfani da sunanta da hotunanta na social media yake damfarar mutane kuɗaɗe a zuwan ita ce. Duk da kasancewar shi ɗin ya taɓa neman ta da aure ko kuma ya nemi soyayya da ita, amma kuma ta ƙi amincewa da shi. To amma kuma bai rabu da ita ba, ya ci gaba da amfani da bidiyoyinta da hotunanta yana ɗorawa a social media yana damfarar mutane kuɗaɗe. Mun riga mun kawo muku shiri har guda biyu game da wannan. To a yanzu kuma an kama Musa El Maje, yanzu haka yana hannun jami'an 'yan sanda, kuma jami'in hulɗa da jama'a Abdullahi Haruna Kiyawa ya zanta da shi bayan ya bada labarin abin da ya wakana na cutarwa da wannan yaro yake wa mutane a taƙaice, inda shi da kansa Abdullahi Haruna Kiyawa ya kaɗu sosai, ya girgiza, ya yi mamaki da yanda suka ci karo da wasu irin mutane waɗanda shahararru ne, mutane ne masu kima da ake ganin darajar su, suke iya ɗaukar kuɗaɗensu su tura wannan bawan Allah, sun zaci cewa mace ce. Haka hotunan tsiraici da bidiyon tsiraici waɗanda suka ci karo da su a cikin wannan bidiyon. Duk da yake ba a saki bidiyoyin ba, amma ya kuke gani inda a ce an saki wannan bidiyo? Yaya za su ji a ransu idan aka saki wannan bidiyon? Haka yaya iyalansu za su ji? Wani labari da aka taɓa bani da jimawa, wata yarinya da suka yi faɗa da wata budurwa, ta zage ta, ta ce banza yar iska, karuwar gida. Ita kuma ta ce zan nuna muke da suwa nake iskanci. Ta ɗauki waya ta kira wani mutum, mahaifin yarinyar shine ya zo. Ƙarshen cin mutunci kenan, ta ci mutuncinsa, ta ci mutuncin yar tata. To idan irin wannan yana sa mutum ya kaɗu ya girgiza, babu shakka inda za a saki wannan bidiyo na tsiraici, to da Allah kaɗai san irin mutanen da za su kunyata, iyalinsu su shiga cikin damuwa ta dalilin bayyanawar waɗannan bidiyoyi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan zantawa da Abdullahi Haruna Kiyawa yayi da wannan yaro mai suna Musa Lurwanu wanda yake amfani da sunan Zahra Mansur.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma da kuma sauran jami'an tsaro, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, akwai rahotanni da muka samu daga wurin al'umma na sirri akan cewa sunansa Musa El Maje, amma yana amfani da kafafen sadarwa na zamani daban-daban yana cutar mutane, inda yake amfani wato da sunaye daban-daban, daga sunayen maza har kuma sunayen mata, wanda a yadda ya kware din yakan yi amfani da wannan kafafe wato ya karɓi kuɗaɗen mutane ta hanyoyi na dabaru daban-daban, musamman maza da yake amfani da wato account mai sunan nake na mata, wanda yana karɓar kuɗaɗen su ko ya yaudare su, sannan kuma ya nuna musu cewa yana son su, zai je ya same su suna turo kuɗi. Wasu kuma haka kawai yake wato cutar da su. Haka zalika ba ma iya mazan ya tsaya a nan ba, yakan yi dabaru domin ya nemi bidiyo ko kuma hotuna na tsaraicin mutum, mata ko maza, wanda yake amfani da su ya nuna cewa in baka ba da kuɗi ba to fa wato taka ta ƙare, zai yi posting. Wanda kuma a garin haka ne da muka samu bayanan, Allah ya bamu nasara. Kwamishinan 'yan sanda ta da 'yan sanda na Operation Puff Adder a ƙarƙashin jagorancin SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan matashi yake wato a kamo shi, wanda Allah ya bamu nasara muka kamo shi. Bayan mun kamo shi, gaskiya mun binciko abubuwa da dama, musamman na irin mutanen da ya cuta. Abubuwan ya ba mu mamaki, wanda wallahi in muka ce za mu kira suna a nan, abin fa zai ba ku mamaki. To a gashi dai da farko za ku ji daga bakinsa irin abubuwan da yake yi, wanda akwai wanda ya amfani da sunanta yake ta karɓar kuɗin mutane.
Wanda ita ma mun nemo ta, wanda ta shigar da ƙorafi a kansa, yadda ya yi amfani da dabaru da dama da sunanta yake canja murya, wato yake karɓar kuɗi wato da sunanta, wanda ita ma da ta ji labari kasa ba bacci ta yi. To ita ma mun nemo ta, gashi dai da farko za ku ji daga bakinsa. Yi mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Musa Lurwani.
A da ƙarfi mana.
Musa Lurwani.
Eh?
Musa Lurwani.
Da ƙarfi.
Musa Lurwani.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Kuma Nasarawa.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari me kai aka kamo ka.
Ina amfani da kafar social media ta Facebook da sunan wata mai suna Zara Mansur. Na yaudari mutane sun turo min kuɗi da sunanta a matsayin ita.
To ka santa ne?
Eh, na santa.
Ya aka yi ka santa?
Na taɓa cewa ina santa a baya. To mun fara magana kuma muka zo muka bata. To shine na ci gaba da amfani da hotonta na buɗe social media account.
To a ina kake samun hotunanta da kuma bidiyonta?
Instagram da WhatsApp account ɗinta.
Wa yake ɗorawa?
Ita take ɗora.
Na?
Ita take ɗora.
To sauran takardunta da ka samu na makaranta da passport ya aka ka same su?
Na yi magana ne akan za a taimaka mata wurin neman admission.
Na.
Shine ta turo min da details ɗin takardun, shine na.
To irin mutanen da ka damfara, ba mu labari kamar ya kake yi wajen damfara ɗin, wajen murya da komai da komai.
To, a murya ina using, idan za a yi magana ina using Magic Voice na waya. Sannan kuma a yawanci dama waɗannan abin ya faru tsakanina da su, irin sun nemi akan za mu yi magana ne akan na je na same su.
A yi me kenan?
Akan na je na same su, suna so mu haɗu, to sai su turo, sai su ce za su turo kuɗi.
Kamar an turo ma nawa da nawa da nawa?
An turo.
Total za ka yi mana mutum kamar wani, ba sai ka faɗi sunan ba, wani ya turo mana da kaza da sauransu.
Wani ya turo 206,000.
Daga ina?
Daga nan Kano, amma mazaunin wani wuri ne can baya Najeriya, akan zan je in same shi a wata ƙasa daban.
Sai wa kuma?
Sai wanda ya turo 10,000.
Sai wa?
Sai wani shi ma 10,000.
Sai wa kuma?
Sai wanda
Akwai wanda muka kira a waya, kira mana shi da Allah a waya, Ubale. Kira mana shi ya daga, ka sa mana hands free.
Sai Sadiq da ya turo dubu ɗari da wani abu.
Daga ina?
Daga Nasarawa Keffi.
To kai wani dabaru kake suke turo kuɗin?
Eh, ba wani dabaru ba ne, ko shi na wanda ya turo 206,000 ya nemi akan shi ya fara yi min ma magana akan yana so na je na same shi a wata ƙasa da zai je ziyara.
To ya aka ka nuna masa cewa kai ne Zara ɗin?
Shine a ta Facebook account ɗin yayi mun magana.
Na'am.
Sai ya ce zan je in same shi a ƙasar, saboda haka ya turo kuɗin ticket.
To a Malam Sadiq.
To kuɗin ticket
Hello?
Hello.
Yauwa, ga wannan muna tare da shi. Kaman ne ya kai kuɗi, ya karɓi naira nawa a hannunka?
201,000.
201,000.
Abu da na yi da maganar frame da waya da kuɗin da ya iPhone da kuma kuɗin duk na lissa na hawa items ɗin da gaba ɗaya.
To Allah ya kiyaye, za ka zo ka ba mu jawabi. To kamar yadda kuka gani dai, yanzu mun fara bincike ne saboda mutane suna ta tambayan ko mun kama shi ko ba mu kama shi ba. Daga bayanansa da maganganu da chatin ɗin da ya da dama, mun ga abubuwa da dama da masu korafi da yawa kansa. To ga ita wadda abin ya shafa, ita ta nemi ma yadda mutane suke kiranta, wato ta nemi a nuna fuskarta ba don ta yi bayani. A me sunanki?
Sunana Zara Mansur.
Shekarunki nawa?
Shekaru na 20.
Wannan ya kuke da shi?
Bayan ya ce yana so na, ya nuna yana so na, to sai na nuna masa ba na son shi. Sai na rabu da shi, har na daina magana da shi. Amma kafin nan ya haɗa ni da cewa wai akwai mamansa, ya bata namba ta, sai take yi min magana a zuwan mamansa ce. Sai nake girmama ta haka nake gaisa, amma shi sam ba kula shi nake yi ba.
No.
To, kwanakin baya kawai sai na ji ana cewa ana amfani da irin account ɗina, an buɗe Facebook da account ɗina, mutane sai su mun magana su ce Zara Mansur kina comment a BBC Hausa, kina yin menene. Abin yana damuna, sai na faɗa wa mamana. Na ce kin ji abin da ake faɗa, na faɗa sista na. To sai aka wani ya bani shawara ya ce ki yi bidiyo a zuwan ba ke kike yi ba. Sai ni bidiyo na ɗora. In ni bidiyo na ɗora, ni ba wasu wannan ne da ni ba.
To a kin kai wa 'yan sanda rahoto?
Gaskiya ban kai wa 'yan sanda rahoto ba. Videos dai nake yi ina ɗora, ina ba ni bace ba, ba ni bace ba, saboda ko da yaushe sai a zo a ce mai ai ni ce, ni ce. Wani ma akwai san ɗin da na je Barakat saboda ina business na snacks, sai ya fito a wani store ne Baraka, sai yake min magana, ke Zara Mansur, ke Zara Mansur. Sai na ce menene? Sai ta ce ina chatting da ke ɗin, Ke sai ana chatting da ke har mu'amala ta haɗa mutum, ina kuɗi na tura miki, na ce zan siya abu a wurin ki. Sai na ce wallahi malam ban san ka ba, ba ni bace ba. Yace ke fa 'yan raina hankali ce, in na so in miki garin nan.
To yanzu dai ga gaskiya ta fara fitowa, yanzu me kike buƙata da shi wannan?
Gaskiya ina son a bi mun haƙina, saboda mutane da dama suna cewa ma wai ko ni nake da.
To ina kuma soyayya taku ta baya da aka
Ba soyayya bace, dan ni gaskiya ko a time ɗin da yake tare da ni.
To a ina kike samun bidiyon ki da hotunan ki?
Gaskiya ni ina yawan posting ne, ina ɗora a WhatsApp haka.
To yanzu wane darasi kika ɗauka?
To na koyi darasin cewa in daina haka yaɗa pictures ɗina a social media sosai sosai.
Kuma idan abu ya faru fa irin wannan, in kina zargin ana amfani da me To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji gashi nan dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf.
Zan zo faɗa wa 'yan sanda direct.
Ka yi wa mutane bayani yadda kake muryar nan a taƙaice za ka faɗa.
Yadda nake murya normal ne, ina using magic voice daga wayan nan.
To da zarar mun kammala bincike, yanzu haka mun fara samun bayanai da kiraye-kiraye a wayan na mutane da ya cuta, kuma za mu yi posting wannan da mutane su gani. Duk wanda yake da korafi kai tsaye ya zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai ko ya kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08105359575. Da zarar mun kammala bincike, duk yawancin wanda muka samu da korafi za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Saboda haka al'umma ana kula sosai, ana kiyaye irin mutanen da ake mu'amala da su. Yanzu dai ka duba wannan gardin, amma shi ne haka kawai ya je na gabatar da kansa wai a mace, su kuma mutane kawai sai ka rasa abin da suke nema, wai su je suna ta tuttura kuɗi. Mun ga fa abubuwa da dama, in kun ga irin abubuwan da muka da irin mutanen da suka tura masa kuɗi, to Allah dai ya kiyaye.
To wannan shine abin da yake wakana, kuma akwai darussa da yawa a cikin wannan abu. Abu na farko, darasi ne ga 'yan mata da wasu ma daga cikin matan aure waɗanda suke sakin bidiyoyi a TikTok, Instagram, Facebook da sunan su kyawawa ne, suna da farin jini. Har mace ta saki bidiyo ta ɗora hotonta a social media ta riƙa cewa wai masoya na ya kuka gani, kwalliyar tawa ta yi? Saboda lalacewa, kwalliyar da aka ce mace cewa mijinta a ɗakin mijinta, ita take yi a titi, take kira kartan banza a titi su gani, kuma take kira da sunan wai su ɗin masoyanta ne. Wannan shine ƙarshen asara. Ire-iren waɗannan masu bayyana tsaraici da ire-iren waɗannan masu bidiyo ko hoto su riƙa sakin hotunansu a social media, wannan ya zame musu izina. Domin tun bayan zama mun sha faɗi, ana amfani da hotunan wasu 'yan mata da suka saki a social media a cikin abin da ba su suke aikatawa ba. To kaga yanzu wannan Zahra Mansur ɗin, inda Allah ya sa ta mutu, shikenan ya sa ta a cikin matsala. Misali, a kaddara cewa bayan ta mutu aka kama shi, zai wahala ta fitar da kanta cewa ba baki suke haɗawa ba. Sannan kuma mu kaddara a yanzu din ma da aka ga tana da rai din, tunda har ya tabbata cewa a tarihi tsohon saurayinta ne, zai wahala ta kuɓuta daga zargin cewar ba bakin su ɗaya ba. Duk da yake gashi a hukumance ba mu ji an tuhume ta kai tsaye ba, to amma a wajen mutane bai zama dole ta fita ba, domin tun farko ita ta fara ba da kanta da ta saki bidiyoyinta da hotunanta. Duk da yake da ƙarshe gashi yanzu ta yi nadama, kuma tana kira ga sauran mata da suke irin wannan da su daina. Da haka taurin kai da mata suke da shi, babu abin da zai kai su sama da irin wannan jin kunya din. Ai ta gaya muku cewa bayyana tsiraicin nan bai halatta ba, yin adan nan mace ta saki a duniya haramun ne. Ana ta gaya mutane, sai nan gaba kin yi aure kin hayayyafi 'ya'ya, za a yi ta binciko waɗannan bidiyon da waɗannan hotunan, a riƙa kafa hujja da su. Wataƙila ma sai ɗanki ya zama saurayi yana neman aure, sai a je a ɗauko bidiyon da kika a TikTok ko hotunan da kika saki na batsa, sai a nuna a ce kun ga uwarsa nan, yanzu uwarsa da ta irin wannan shi za ku ba ya? Daga nan shikenan an lalata masa neman aure. Ta iya wa ya mace kika haifa, sai maganar aure ta yi nisa, a je a binciko raye-rayen da kika yi a TikTok ko Instagram ko a Facebook da abubuwa da yawa da kika na iskanci, a riƙa nunawa. Ya zaki da wannan? Kin ga kin zamanin naki ya wuce, ƙuruciyar ta gushe, mutanen da kike cewa masoyanki ne sun watse, sun bakki da abin kunya wanda ba za ki iya kankarewa kanki ba. Da haka muke kira ga 'yan mata da sauran zaurawa da matan aure waɗanda suke ganin nuna hotunansu a social media ba komai ba ne, wannan ya zame musu darasi. Yana ɗaya daga darasin da za mu ɗauka, mutanen da ke bibiyar 'yan mata a social media da suke kawalci a social media. Mun san cewa bariki yanzu ta koma social media. Duk wata karuwa da take ji ta isa tana talla kanta ne a social media. To duk wanda yake da jarabar san mata yayi taka tsantsan, domin in da ba mazinaci ba ne zai haɗu da wacce za ta mai da shi mazinaci. Ta dalilin bibiyar irin waɗannan 'yan matan, wani zai je ya mai da kansa gawurtaccen mazinaci, abin da da bai tsira ba ya zo ya tsira, saboda yana ji yana da kuɗi, kuma ga wata hanya da zai iya zuwa ya alfasha ba tare da an san yana aikatawa ba. Sannan kuma yana ɗaya daga musibar da za ta iya samun mutum shine kunyata irin wannan. Kar ku manta da bidiyoyin wasu mutane waɗanda aka saki a social media, a saki hoton mace tsirara, wata tana yin alfasha ma gashi nan, wanda kuma abin ya zame musu abin kunya Har zuwa tashin alkiyama. Duk da wasu sun tuba sun kyautata, amma kuma abin bai gogo a wajen mutane ba. Shi Allah yana yafiya, amma mutane ba sa yafiya. Allah zai yafe tare da bai manta ba. Duk da mutane suna da mantuwa, amma in ka aikata wani abin kunya sai su ki manta da gangan. Allah ya yafe, ya ƙyale, bai manta ba, yayi kamar ya manta, an juya mummuna ya dawo kyakkyawa, amma mutane ba sa yafewa har abadan abada. Sun dinga ya maɗiɗi da wannan abu. Ba maki ƴaƴanka su zo a gadar musu da wannan bakin cikin, jikokinka su zo a gadar musu da wannan bakin cikin. Wace riba za ka samu? Don haka duk lokacin da mutum yake wata rayuwa ya riƙa sarara duban bakin gatari. In ka duba lokaci na yau, ka duba lokacin ka na gobe. Idan ka duba yau ni yaro ne, ka tuna akwai ranar da girma zai same ka. Idan yau ba mai ganin ka, ka tuna akwai ranar da za a iya ganin ka. Duk ranar da tonon asiri ya zo maka, to za ka gane cewa ka zalunci kanka, ka jefa kanka cikin musibar da babu mai iya cire ka daga cikinta har abadan abada. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mana mutuncin mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.